نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 6 ga watan 1, shekara ta 1040, shekara ta 1000, shekara ta 1000 ko da 448, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 21 ga watan 6, shekara ta 2026 miladiya. Wannan sabuwar shekara da muka shiga, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana dukkan alkhairin da ke cikinta, dukkan sharrin da ke cikinta Allah ya kawar da mu da kuma kawar da sharrin a kanmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, damunar da za mu shiga a cikin wannan lokaci da muke cikinta, Allah ya sa albarka a cikinta. Allah ya sa wannan shekara ta zama shekara ce ta kame hannayen mutane daga zubar da jinanan mutane da kuma keta musu haddi da cin mutuncinsu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da wannan ƙasa lafiya da kuma yankunan da muke zama duka mu zauna lafiya. To, kamar yadda muka sani, muna karatu a cikin wannan littafi na Nurul Yaqin, wanda yake sira ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A makon da ya shuɗe, malam ya mana karatu a cikin abin da ya shafi gazwatu Bani Qainaka, kuma ya yi bayani akan wato jala'i, wato fitar da su Bani Qainaka saboda saɓawa da alkawari da suka yi. Kun san lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, farkon abin da ya fara yi shine aka yi wasiƙa, aka yi agreement, shine aka yi agreement, aka yi wasiƙa domin zaman lafiya tsakanin musulmi da Yahudawa. Yahudawan nan sun kasu kashi uku, saboda haka kowanne sai ya yi alkawari da su daban, kashi daban-daban. Kowane group ɗinsu aka je aka yi wasiƙa. Ita ce wasiƙa farko da aka yi ta agreement na zaman lafiya tsakanin al'ummar musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Wannan ya nuna cewa kenan za a iya zama wuri guda da wanda yake musulmi ne, da wanda yake musulmi ne, da wanda yake ba musulmi ba, musamman irinmu da muka zauna da muka haɗu a ƙasa ɗaya, wanda ba wani ne ya shigo ya zo ya samu wani ba, ba wani ne yake wani alfarma ba, dukkanmu a ƙasar muka samu kanmu. Saboda haka kenan za mu iya zama mu bunƙasa ƙasarmu ta ɓangarori daban-daban, ɓangarorin da muka haɗu, ɓangarorin tattalin arziki, ɓangarorin ilimi, ɓangarorin kiwon lafiya, ɓangarorin noma da ciyarwa. Duk waɗannan ɓangarori ne wanda yake da musulmi da wanda ba musulmi ba suna musharaka. Ɓangarorin kasuwancinmu, kiwonmu da sauransu. To wannan duka za a iya yi, amma kowa a sa mishi ƙa'idarsa. Mun haɗu ƙasar mu ɗaya, eh, amma addinin mu daban-daban. Ƙasar mu ɗaya, eh, amma al'adar mu daban-daban. Ƙasar mu ɗaya, amma ɗabi'o'in mu daban-daban. To kowa sai a mishi mu'amala gwargwadon addinin shi, gwargwadon ɗabi'arsa da al'adarsa, gwargwadon yadda zai rayu. To kaga za a zauna lafiya. Amma idan wani ya ce sai ya tirsasa wani, dole sai ya bi addinin shi, ko kuma sai ya bi aljanna, ko kuma a ce al'ada duk ta zama iri ɗaya.
Kamar yanzu yadda manyan ƙasashen duniya suke so dole a zama iri ɗaya. Haka zai yi ba, Allah ma bai yi mu ɗaya ba. Tattalin arzikinmu da nasu ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Wasu ƙasashen suna da matuƙar yawa na al'umma, wasu ƙasashen kuma ba su da yawa. Wasu ƙasashen suna da juriya su nemi na kansu, wasu ƙasashen kuma ‘yan Allah ba mu Allah ba ku mu samu ne. Shi kenan ba za a zauna daidai ba. So ba dama ku zo ku ce dole sai an zauna kowa an mishi komai iri ɗaya, ba zai yi ba. Saboda haka Allah ya ji kan magabatanmu da alkhairi, irin su Sardauna da suka san suka hangen nesa. Duk abin da aka tsara za ku samu na arewa daban yake, domin suna hange, saboda addininmu daban, ɗabi'unmu daban. Za ka sa rules na education na arewa daban yake da na kudu. Kotuna da aka yi na arewa daban suke da na kudu. Saboda haka wannan shine ake buƙata, ba wai mu zo mu dunkule mu zama abu ɗaya ba. Muka zama abu ɗaya shike na ina qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu, ai ba zai amfani ba kenan. Kowa ya nashi. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga suka saba wannan alƙawari, ya je ya hukunta su. Haka ɗaya bayan ɗaya suke saba alƙawari, kuma idan suka saba ba zai je ya afka wa duk sauran Yahudawan ba. A iya waɗanda suka saba iyakacin su za a je a hukunta su. Saboda haka mu ma ya kamata mu koyi irin wannan. Wanda ya maka shi za ka wa, wanda bai maka ba ba ruwanka da shi. Ko da ƙabilarsa ce ta maka, ba za ka zo ka yi ramuwar gayya akan wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba. Munan musulunci bai san wannan ba. Musulunci abin da ya sani, wala taziru waziratan wuzra ukhra, laifin wani bai shafan wani. Sama mu yanzu duk mun ruɗe, mun zama abin da muka zama. Mun tashi kowa bugun ƴaƴan kaɗanya ake yi. Saboda haka dole ne mu gyara. To bayan wannan, yau za mu tashi a gazawatu Suwaiq. Ina jin nan za mu tashi kuma? To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: غزوة السويق. كان أبو سفيان متهيجا لأنه لم يشهد بدرا التي قتل فيها ابن وذو قرباها، فحلف أن لا يمس رأسه النار حتى يغزو محمدا. ولغزوة قصره خرج مع 200 من أصحابه يريد المدينة، ولما قاربها أراد أن يقابل اليهود من بني النضير ليهيجهم ويستعين بهم على خلق المسلمين. فأتى سيدهم حيي بن أخطب ولم يرضى مقابلته، فأتى سلام بن مشكم وعاد له واجتمع به، ثم خرج من عنده وأرسل رجالا من قريش إلى المدينة، فأخرجوا في بعض نخلها ووجدوا أنصاريا فأتوه. ولما علم رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج في أثره 200 من أصحابه لخمس قرون من ذي الحجة، بعد أن ولى على المدينة بشير بن عبد المنذر، ولكن لم يلحقهم لأنهم هربوا وجعلوا يصفون ما يحملونه ليكونوا أقدر على الإسلام، وألقوا ما معهم من جرد السويق.
Min jarab suwai.
من جرد السويق، فأخذه المسلمون، ولذلك سميت هذه الغزوة بغزوة السويق.
Na'am. Wannan an riga an yi yaƙi na Badar, an kammala, an ci nasara akan waɗanda aka ci nasara. Saboda haka waɗanda aka kama mutum 70, waɗanda za su iya biyan fansa sun bayar da fansa, waɗanda suka iya rubutu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa su koyawa waɗanda ba su iya ba, shine fansansu, koyar da ilimi. Wasu kuma aka yafe musu. Duk mun yi bayanin wannan daki-daki a baya. To kun san dukkan inda aka yaƙi akwai tabi'at, akwai abubuwan da ke biyo baya na yaƙi. Yaƙin Badar dai shine Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da shi, da shi addinin musulunci ya ɗaukaka. To amma har yanzu waɗansu suna da gilli a zuciyarsu a wannan abu, suna ganin kaman sa'a ne kawai, wato abin ya zo ne kwatsam, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi nasara ne kawai ba tare da ya san cewa zai nasarar ba. Su a wurinsu suna ganin idan aka zo aka buga da su, su abin zai canja, musamman su Yahudawa. To bayan da aka zo aka gama aka kori Bani Ƙainuƙa, sai ya zama akwai gazwatu Suwaiq. Abu Sufyan, kana Abu Sufyan mutahayyijan li'annahu lam yashhad Badaran allati qutila fiha banuhu. Wato Abu Sufyan ya zama harisan, yana matuƙar, wato me zan ce, kwaɗayin, yana matuƙar kwaɗayin ya je ɗaukansa, domin lokacin da aka yi Badar ai shi baya nan, in ba ku manta ba, ai shi ne ya tafi da wato kafila ɗinsa, shi ne ya aika wa Ƙuraishawa cewa yana ganin cewa dukiyarsu tana cikin haɗari, da aka su zo su kare dukiyarsu. Kuma a lokacin da Ƙuraishawa suka himmatu za su zo, ya ga ya tsira da dukiyar, sai ya aika musu ya ce to ba buƙatan ku zo, da haka ku koma, dukiyar ku ta tsira. Suka ce wallahi ba za mu koma ba sai mun je mun nuna wa musulmai cewa mun fi ƙarfin su, ko mu ba tsare su ba ne. Sai an tafi da karuwai da makaɗa da masu raye-raye, sannan mu nuna sauran Larabawan duniya cewa mu fa ba wanda ya sai taɓa mu, duk wanda ya taɓa mu kwanan shi a ƙare. Alfaharin mai alfahari kenan. Ashe kwanakin su ne duka ya ƙare, sai da kashe mutum 70 a cikinsu, aka kuma wato kama fursunonin yaƙi mutum 70. To ina maganar ɗagawa? To shi wannan abu yana ƙona mishi rai, musamman ma an kashe ɗansa wanda ake kiran shi Hanzala bin Abi Sufyan, an kashe shi, kuma an kama wato ɗan uwansa, ɗan uwan Hanzala ɗin wanda ake kiran shi Amru bin Abi Sufyan, shi yana cikin wato sojojin fursunan yaƙi da aka kama. To wannan abu yake ya jawo shi Abu Sufyan ya shirya wa zawihi, kuma an kama wato wasu daga cikin dangin shi na Bani Umayya, kaman Utuba bin Rabi an kashe shi, kaman Shaiba bin Rabi shi ma an kashe shi, kaman Alwalid bin Utuba shi ma an kashe shi a wannan wuri. Akwai Ubayd bin Sa'id bin al-As, shi ma an kashe shi. Akwai Al-As bin Sa'id bin al-As aidan, shi ma an kashe shi. Wannan duka danginsa ne kuma an kashe su. Saboda haka yana ganin dole yanzu ya lokaci yayi da ya je ya ɗauki fansa. Saboda haka fahalafa Allah ya musa ra'asuhu ma'un hatta yagzu Muhammadan. Yayi rantsuwa cewa ruwa ba zai taɓa kanshi ba, ma'ana ba zai wanka ba, ba zai wanka ba har sai in ya je ya yaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zai ko daɗe bai wankan ba a wancan lokaci, lokacin bai musulunta ba. Wali birra bi qasmihi, kuma ya kuɓutar da rantsuwar da yayi, ya zama bai kari ba. Kharaja bi mi'ataini min ashabi, ya zaɓi gwarazai sojoji mayaƙa guda 200 ya tafi da su. Kaga nan ai akwai wuta, mutanen da kuka je kuka fita gaba ɗayan ku kuka tafi, duk wani wanda ake jin shi wane ne an tafi da shi wajen yaƙi a Badar bai dawo ba. Bai na kuma mutum 200, kai mutum 200, me mutum 200 za su yi? Makafi ta fita gaba ɗayan ta fa, ƙwansu da ƙwarƙwatansu da matasansu da dukiyoyinsu da masu zuga su, mawaƙa suna zuga su, makiɗa suna kiɗa, karuwai suna rawa suna cashewa. Aka je filin daga, kowa ya dafa ƙeyarsa, wanda ya mutu ya mutu, wanda aka kama aka kama. Kuma yanzu ka yabi mutum 200 ka tafi da su, me za ka yi da mutum 200? To wannan ya tafi da su. Saboda haka ina yake nufi? Yuridul Madina, nufin shi kawai zai je shiga Madina ya kace. Amma shi mayaƙi ne, soja ne, ya san tactics na yaƙi. Saboda haka ba wai mutum 200n da ya iba sun zai tafi ba, yana da wani plan da ya shirya wanda zai tafi da shi.
Walamma qarabaha, lokacin da ya kusa shiga Madina, arada an yuqabila al-yahud. Saboda kun san dama waɗannan miyagun mutane a doron ƙasa ba kamar Yahudawa, domin su ne duk alƙawarin da aka yi sun saba. Dukkan alƙawarin da za ka yi da Yahuda sai ya saba shi. Saboda haka shi yana so ya je ya same su domin su zauna tare da su. Yahudu min Bani Nadir, daga Bani Nadir, liyahayyijahum, domin ya kwaɗaitar da su, ya sa musu romo a baki, ɓangare ɗaya kenan. Wa yasta'inu bihim ala harbil muslimin, kuma na ɓangare na biyu shi ya ziga su, ya nuna cewa su je su yaƙi musulmai. Na biyu kuma shi ya nemi taimakon su, su taimaka mishi, tunda su a cikin Madina suke. So idan ana so a samu matsala a yaƙi, to a sa 'yan cikin garin sai ma da su za a yi yaƙin, domin su suka san lungu-lungu, suka san shi sa yaƙi ya waɗanda suke cikin gari ana shan wahala. Waɗanda suke cikin ku idan ana yaƙi da su, domin yaƙin sarika noƙe za a dinga yi, amma wanda sun ware suna can, ku kuma kuna nan, ya kaga fito na fito za a yi. To saboda haka duk yaƙin da ya zama a gari za a yi shi kuma da 'yan garin, to ana shan wahala kafin a tantance su waye. Ko mu yanzu da ake shan wahala, 'yan bandit na 'yan sayan da suke, amma waɗanda suke informa ɗinsu a cikin garinmu an san su. To shi sa ake shan wahala. Ka ɗan sai da gidanka, ko ka sai da gonarka, ko ka je ka yi kasuwancinka, su suna kallon ka, duk abin da kake su za su kira su gaya musu. Kuma duk inda kake motsi sun san inda kake motsi, sun san inda za ka je, sun san inda ka taho, sun san inda kai, sun san lokacin zuwanka gida, sun san lokacin fitanka. To duk za su gaya musu. To haka zai wahalan gaske a magance irin waɗannan. Kuma wanda zai yi irin wannan sai kai zauna da ku da kai da shi za a zauna ana kukan makokin wanda aka kashe, kuma shi ya ba da sunan shi aka ɗauke shi aka kashe shi. In ta ɗauro ma da shi za a je jana'izar, ya nuna kowa ya fi kowa damuwa, amma ya fi kowa munafunci. To saboda haka Abu Sufyan ya lallaba ya samu Bani Nadir, ya ziga su, ya kwaɗaitar da su, sa'annan kuma ya nemi taimakon su domin su yaƙi musulmai. Fa'ata sayyidahum, na farko ya je sayyidin su, wato Bani Nadir kenan, Huyay bin Akhtab, ya je ya same shi. Shi ya san irin wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya lamarin suke, ya kuma ga irin yadda aka yi musu kaca-kaca a baya. Saboda haka ya ga wannan mutanen da ya zo da su zancen wofi ne kawai. Wanda aka falam yarda muqabalatuhu, bai ma yarda a gan shi ba, balantana ma har su zauna su tattauna, ya ƙi yadda. Sai ya tafi wajen fa'ata Salam bin Mishkam, sai je wajen ɗaya daga cikin shugabannin Yahudawa kuma wanda ake kiran shi Salam bin Mishkam. Fa'azina lahu, shi ya yadda sun zauna da shi, sun tattauna, ya kuma girmama shi, ya ba shi abinci, yamma ya gaya masa cewa shi ba zai shiga cikin wannan yaƙin ba, ba zai shiga yaƙin ba. Amma me ya yi? Ya ce amma zai taimake shi. Taimakon da zai masa shine zai gaggaya masa sirrin Madina, ga wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke zuwa, ga inda yake zama, ga lokacin da yake zuwa gida, ga lokacin, ma'ana dai ya zama ya gaya mishi sirri, saboda shi dan Madina ne, yana cikin Madina, da haka ya san komai. Ai yayi yaƙi. Ai mutumin da zai gaya maka sirrin ga yanda za ka samu abokan gabanka ka gama da su, to ai ya gama maka yaƙi. Saboda haka shi ya gaggaya mishi wannan. Wata ba sun makara da min indihi, sai ya fita daga wajen, tunda ya ce ba zai yi yaƙin ba, to ya gane cewa yaƙin nan yanzu ba zai yi yadda ya tsaro shi ba. Plan ɗin shi na farko ya wargaje, plan ɗin shi na biyu ma ya wargaje. To yana da plan na uku, tsarin da zai gabatar na uku shine mai wa arsala rijalan min Quraish ila Madina. Tunda an gaya mishi sirrin Madina, sai ya zaɓi waɗansu ƙwararru na yaƙi, mayaƙa daga cikin Qurayshawa, sai ya tura su zuwa Madina. Fa harraqu fi ba'd nakhliha, ko ba komai da ayi ta'adi, a je a samu dabinai a ƙone gonan dabinan, su ƙone ta. Wa wajadu ansaran Faqatalu. Sannan sai suka samu ɗaya daga cikin Ansarawa, shine Ma'bad bin Amr al-Ansari, da shi da wani wanda yake halifansa ne, suna aiki a cikin gona, su biyu suka kashe su. Sun kashe su, saboda haka sai suka juya suka gudu. Sun kashe su suka gudu. Walamma alima bizalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya san ga irin ta'annatin da wannan Abu Sufyan ya zo yi, kharaja fi asrihim fi mi'atayn min ashabihi. Kun san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da'iman yana sa yan gangami ma suna bi diddigi suna sani. To ya san cewa mutum 200 aka taho da su, saboda aka yi zaɓi gwarazan sojoji mutum 200 ya ce a bi su. Kaga bai ce a tashi gaba ɗaya ba, inda su 200 ne. Kuma a lokacin ƙa'ida ta musulunci shine kowane kafiri guda biyu, musulmi ɗaya yana gama da su. To kaga balantana kuma ya tafi musu da mutum 200 daidai, kowa mutum ɗaya kenan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi su daga cikin sahabbansa li khamsin khalawna min Zilhijja, ranan 5 ga watan Zulhijja, wato ana watan abin nan, watan babbar sallah kenan. 5 ga wata ya fita, ba da an walla alal Madina Bashir bin Abdul Munzir. Ko da yaushe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai fita wani abu daga Madina, baya mamayewa ya ce to shikenan shine, ko yana nan ko baya nan shine. A'a, zai nemi wani ya sa shugaba ya zama shine shugaban Madina. Kun ga wani lokaci ya sa Sayyidina Ali, wani lokaci ya sa Ibn Ummul Maktum makaho, ya saka shi shine ya zama yana riƙon ƙwarya. Wannan ya nuna cewa idan shugaba ya san abin da yake yi, baya fita ya bar ƙasarsa ba wani wanda zai tsaya a matsayin shugaba. Dole ne ya bar wani ya zama shine yake matsayinsa. Amma wani idan aka bar shi, kafin shugaban ya dawo, ta'adin da zai yi Allah kawai ya sani. Domin a lokacin da ka riga ka bashi, ma'ana dukkan kuwar da kake da shi na mulki ka miƙa wannan. So kana can kai magana ma ba za su saurare ka ba, domin kai yanzu ba shugaba ba ne. So saboda haka abin da ya faru kenan a lokacin Buhari, ya bayar din, amma an yi ta'adi ko ba yi ba? An yi ta'adi sosai. Kafin ya dawo aka ciccire waɗanda aka so a ciccire, aka sassaki wanda aka kakkama, kuma ba dama ya ce wani abu, domin yanzu ƙarfin yana hannun wanda aka bawa. Shi yasa aka ga shugabannin yanzu idan za su tafi, in za su ko shekara za su yi, ba za su ce sun naɗa wani sun ba shi fawa ɗin ba. Sai dai a ce kawai shi kenan, kuna nan kuna nan, shi yana can shine mai fawa, fawan tana na hannun shi, saboda babu adalci. Inda da akwai adalci, to za a samu tafiya. Kowa kai in an baka, ka san an baka iya abin da za ka yi, za ka yi shi, ba za ka yi abin nan a cin kwan makauniya ba. Dole ne kawai za ka bi da abin a hankali. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sanya Bashir bin Abdul Munzir, walakin lam yalhaqhum, sai dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bai sadu da su ba, bai iya samun su ba, li'annahum harabu, domin sun yi ta'adi kuma sun san ba su da ƙarfi. Da haka suka juya da gudu suka tafi. Yukhaffifuna ma yahmilunahu, duk abincin da suka ɗauko shi da guzurin da suka yi, sai suka dinga zubarwa saboda samun dawakin su yi gudu sosai, domin in suna tare da abinci da kayan abin nan, to za a iya riskan su. Da haka yi suka dinga zubarwa, suna sauƙaƙewa kansu domin su samu su tsira da rayukansu. Liyakunu aqdar alal isra, dan su zama sun zama masu ƙarfi dan wajen gaggawa da sauri, su zama suna da ikon tafiya. Fa alqu ma ma'ahum min jarab suwiq. Wannan buhuna, aljarab shine buhu, aswiq shine gari da ƙiƙ, wato wani irin gari ne da ake dake shi. Wani lokaci ana haɗa shi da zuma, wato ana yin shi ne da alkama, ana yin shi da zuma, sai a yi shi kamar irin biredin nan da kuke kiran shi shawarma, sai a dake shi, sai a busar da shi, sai zama da shi ake abinci, da shi za a tafi, shine abincin su duk inda za su je. To da haka sai suka zubar da shi gaba ɗaya. Wannan ba ƙaramin asara suka yi ba. Saboda haka fa akhadahu almuslimun, musulmai sun samu ganima kenan. Duk abin da suka zubar nan sai musulmai suka zo suka kama, suka ɗiba. Walizalika summiyat hadhihi alghazwa bi ghazwati Suwaiq.
Saboda haka aka kira wannan yaƙin da yaƙin Suwaik, wannan na gari ɗin. Kenan an yi yaƙin ko ba a yi ba? Ba a yi yaƙin ba, amma dai sunan shi yaƙi. Kamar Tabuka ne, kaga an je Tabuka, an yi kwana da kwanaki, amma ba a yi yaƙin ba, an dawo, amma ana ce mai yaƙin Tabuka. Ina jin akwai wani mawaƙi ma da yake siffanta Sayyidina Ali ko a yaƙin Tabuka. Shi a wurin shi Sayyidina Ali wajen zaki, wajen doki nawa in ya sa siddi, in ya ɗaura kawai sai tsinka dokin. Can aka ga ya ta'adi da yawa. Yau ana nuna shaja'a da ƙarfi na Sayyidina Ali. Ai ta kawo maka labarai na ƙarya wanda yake ma anzalallahu biha min sultan. Saboda haka wannan yaƙi an yi shi da sunan yaƙi, sunan shi sunan yaƙi, domin ya fito ne da shirin yaƙi, amma bai samu galaba ba, kuma ya taɓe ya koma da hufai Hunain. Sai salatul Eid.
نعم، صلاة العيد. وهذا العام سن الله للعالم الإسلامي سنة عظيمة بها يتمكن أبناء البلد الواحد من المسلمين أن يجددوا عهود الإخاء ويقووا عروة الدين الوثيق، وهي الاجتماع في يومي عيد الفطر وعيد الأضحى. وكان صلى الله عليه وآله وسلم يجمع المسلمين في صعيد واحد ويصلي بهم ركعتين تضرعا إلى الله ألا يقسم عروتهم وأن ينصرهم على عدوهم، ثم يخطبهم حاضا على الائتلاف ومذكرا لهم ما يجب عليهم لأنفسهم، ثم يصافح المسلمون بعضهم بعضا، وبعد ذلك يخرجون لأداء الصدقات للفقراء والمساكين حتى يكون السرور عاما لجميع المسلمين. وبعد الفطر زكاته، وبعد الأضحى تضحيته. نسأل الله تعالى أن يؤلف بين قلوبنا ويوفقنا لأعمال سلفنا.
Na'am. To bayan da aka gama wato Suwaik, kun san mun ce muku Bani Nadir sun saba alkawari, kuma sun faɗi sirrin sahabbai, sun faɗi sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zama hujja ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su, ya kuma fidda su daga Madina. Kuma abin da ya faru kenan. Saboda me? Saboda ainihin wasiƙar abin take cewa duk wanda ya zo yaƙar Madina, ya zo zai yaƙe mu, da mu musulmai, da su munafukai, da su Yahudawa, za a haɗu ne duka a yaƙi wanda suka zo. Kamar yanzu muna haɗe ai, sojojinmu ba akwai musulmai ba, akwai wanda ba musulmai ba, kuma an tashi ai duk cakuɗa su ake yi. Duk ƙasar da za ta kawo mana hari za ce me, ku je ku mai da martani. Lokacin da Chadi ta kawo hari, ta ƙwace mana garuruwa kusan garuruwa takwas ko tara a wancan lokaci, lokacin Janar Buhari yana gwamnan Maiduguri a wannan lokaci, ba tare da izinin shugaban ƙasa ba komai ba, ya rufe boda. Ya rufe boda. Aka yi aka ya buɗe, ya ce ba zai buɗe ba. Aka yi dinga ya tura dakarun sojoji, sai da aka dawo da yankin arewa, yankunan da aka kwasa mana, sai aka dawo su gaba ɗaya. Ya tabbatar sun dawo mulkin Najeriya, sannan ya buɗe boda ɗin. Wani lokaci idan soja ya zama ya san abin da yake yi, so ko da farar hula ne yake mulki, yake shine shugaban ƙasa, tunda shi bai san harkar mulki ba, to dole ne a nuna masa ga yadda ake yi. Ba za ka zama zombi ba, duk abin da aka yi kawai sai dai ka bi. Dole ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka da tunaninka, domin zai iya cutar da al'umma. So ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya hukunta su, wanda za mu zo nan gaba za ku ji irin hukuncin da ya musu. A wannan shekaran aka sunnanta mana sallar idi guda biyu. A wannan shekara aka sunnanta mana sallar idi guda biyu, shine salatul Eid. Wa fi hadha al-am sanna Allahu lil alam al-islami sunna azima. A wannan shekara Allah ya sunnanta wa duniyar musulunci wani al'amari babba, shine sunna babba. Biha yatamakkanu abna'ul balad alwahid min almuslimina An yujaddidu uhud al-ikha. A wannan lokaci manufar sallar idi shine mutanen da suke gari guda, suke ƙasa guda, su jaddada wato ‘yan uwantakansu. A nan ake nuna soyayya da ƙauna da ‘yan uwantaka. Kuma wannan abin kuka lura har yanzu yana bin mu, domin idan aka zo sallar idi na ƙaramar sallah, za ka ga wannan gida ya yi abinci, wancan gidan ya yi abinci, wancan gida ya yi abinci, amma maimakon kowa ya wadatu da abincin shi, sai ka ga ana tabadul, wannan ɗauka akai wannan gida, wannan ɗauka akai wancan gida, wancan su ɗauka su kai wancan anguwa, wancan anguwan su ɗauko su kawo wannan anguwa. Duka wannan ai ƴan uwantaka ake nunawa, ana nuna ƙaunar juna, tajdidi na ƙaunar juna. To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Sa'an nan kuma wa yuqawwu urwatud din, su ƙara ƙarfafa wato girman addini, igiyar addini alwusqa mai ƙarfi, wanda ya zama cewa musan rabiɗa, wato abin da take haɗa mu na addini ya fi abin da ya haɗa mu na me, na ƴan uwantaka na jini. Domin idan akwai ɗan uwanka na jini wanda ba musulmi ba, kuma akwai ɗan uwanka ba na jini ba kuma musulmi, wa kake fifitawa a kai? Ɗan uwanka wanda ba na jini ba amma aƙidar ku ɗaya, addinin ku ɗaya, shi za ka fifita akan wancan. Shi za ka kawo mana haƙƙin maƙotaka, aka raba mana su kashi uku. Aka kawo jari zal qurba wal jari junubi wa sahibi bil janbi. Wayannan duka an raba mana su. Akwai wanda yake dan uwanka ne, yana da haƙƙi guda uku. Na farko yana da haƙƙin musulunci, na biyu yana da haƙƙi na maƙotaka, na uku yana da haƙƙi na cewa shi ɗan uwanka ne na jini. To akwai kuma wanda yake ɗan uwanka ne yana da haƙƙi guda biyu, shine ɗan uwanka ne na jini, ɗan uwanka ne na maƙotaka, kuma ɗan uwanka ne na addini. Akwai kuma wanda yake da haƙƙi guda ɗaya, shine ɗan uwanka ne na maƙotaka kawai, ko kuma ɗan uwanka ne na jini kawai, amma ba shi ba addini ba maƙotaka tsakanin ku da shi. Kowanne yana da haƙƙi, saboda haka ka ba wa kowanne mai haƙƙi haƙƙinsa. Wannan shine adalci. Duk mai haƙƙi ka ba shi haƙƙin shi gwargwado. Don haka muna da iyaye, muna da uwa, muna da uba. Aka ce mu ba uwa haƙƙi nawa? Haƙƙi uku. Mu ba ta haƙƙinta guda uku, mu ba uba haƙƙin shi guda ɗaya. Amma wannan bai ba da lasin cewa uwar ta ce uban, ta ce wa ‘'ya'yanta uban ba mutumin kirki ba ne, ta ƙwace haƙƙin guda huɗu duka ta riƙe. Tunda Allah ya riga ya baki haƙƙi ne na ɗaukan ciki, haƙƙi na wahala na haihuwa, da haƙƙinki na reno da kike yi, duk Allah ya tattara ya baki. To shi kuma haƙƙin shi na in ba dan shi yana nan ba, uwar ba za ta iya haihuwar ne? Abincin da za ta ci mai kyau da abincin da za ta sha mai kyau, a haifi yaron, shi ne zai sai ragon suna, shi ne zai ɗawainiya, shi ne zai kaza, yana da haƙƙi sosai. Amma dai Allah ala ya alau man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Allah shi ya san hikiman da ya sa ya ce a baiwa uwa haƙƙi uku, a ba uba haƙƙi ɗaya. To kowa ka ba shi haƙƙin shi gwargwadon wannan, kowa kuma ya haƙura da iya haƙƙin da Allah maɗaukin sarki ya ba shi. Saboda haka wa hiya ijtima'un fi yawmay al-eid al-fitr wa eid al-adha, shine haɗuwar musulmai a kwanaki guda biyu, ranar idi na ƙaramar sallah, shi da ake kiran shi idil fitr, idin da ake cin abinci, wa idil adha, da kuma idin da ake yin layya daga udhiya. Saboda haka wayannan su ne bukukuwa a musulunci wanda musulunci ya buga musu tambari, ya yadda da su. Duk wani abu da za a kawo a ba mu shi a musulunci, sai dai mu yi shi don siyasa. Ina fata an fahimta. In aka ba mu wani hutu ba na wannan ba a musulunce, sai dai dan kawai mu muna ganin ana cutar da mu, da aka mu ma ba mu hutun kawai saboda siyasa, amma ba wai saboda addini ba. In dai da addini ne, baka da lada akan ko ɗaya, amma dan siyasa ne, kana da haƙƙi a haƙƙin siyasa a baka hutunka ka yi, kamar yadda waɗansu su ma suke nan. Amma inda duk ƙasar musulmai ne gaba ɗaya, ba wani dalilin da za a kawo wani ranakun hutu da shauransu. Sai dai kamar hutu da ake yi misali na Na samun yanci na ƙasa ko? To wannan kaga ba addini ake wa ba, ƙasa ake wa. Saboda haka ka sami yanci, saboda haka za kana murna ka sami yanci. Wannan shine. Me ina muka tsaya? Wa kana alaihi salatu wassalam ya jama'ul muslimina fi sa'idin wahid. A sallar idi na ƙaramar sallah ko babba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana tattara musulmai a wuri guda. Shine kamar yadda muke zuwa masallatan idi da muke a haɗu gaba ɗaya a yi. Wa idul adha da kuma idin layya. Sa'idu wahid wa yusalli bihim raka'ataini, zai salla da mutanen nan da aka zo raka guda biyu, tadarruan ila Allah, yana mai kaskantar da kai ga Allah madaukin sarki. Allah yafsima urwatuhum, yana roƙon Allah kar Allah yaksira quwwatahum, kar Allah ya karya wato ƙarfin al'ummar musulmai. Daga cikin sallar da yake yi, kar Allah ya karya ƙarfin da musulmai suke da shi. Wa an yansurahum ala aduhum, kuma yana roƙon Allah ya taimaka musu akan abokanan gabansu. Wannan addu'a ce ta ma'aiki kuma Allah ya amsa ta. Summa yaqtubuhum khaban lahum, sannan ya musu huɗuba yana mai kwaɗaitar da su alal itilaf, akan haɗuwar kai da ƙaunar juna. Dukkan wa'azin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai yi akan jama'an musulmai su haɗa kansu, su ƙaunaci junansu, su so junansu, su so wa ƴan uwansu abin da suke so wa kawunansu. Wannan karantarwar shine muka rasa, shi yasa muka shiga cikin halin da muka shiga, saboda ba ma ƙaunan junanmu. Yawan kaga ɗan uwanka Allah ya hore mishi, baka da abokin gaba da wuce shi. In kaga ɗan uwanka ya samu abin duniya, sai ka zama kana gaba da shi. Ba sharrin duniyan da ba za ka masa ba, kai ta hasada, kana roƙon Allah ma ya ƙwace wannan abin, ko da kai ba zai baka ba, to shi ma ya rasa, ku zama daidai. Za ku samu waɗansu abokanai suna abokantaka ne sosai, kuma ƙud da ƙud suke, saboda suna cikin wahala a lokacin. Amma daga cikinsu in ɗaya fara samun dama, sai ka kuma shauran suna mishi hasada. Sun fi so da ya dawo ya zauna daidai da su, a nan za su taimake shi, za su mishi duk abin da za su yi. Amma in ya fara yin gaba, to shi kenan a nan zai fara bayyana. Da haka a lokacin tsanani ake gane wane ne, kake gane wane ne masoyinka na gaskiya. A lokacin da kake yalwa ba za ka iya ganewa ba, lokacin da kake da mulki a hannunka ba za ka iya ganewa ba. Saboda haka amma lokacin da ka shiga tsanani, a nan za ka gane wane ne naka, wane ne ba naka ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗaitar da mu akan mu zama muna ƙaunan juna, muna tausayin juna, muna yaba wa juna. Ko da wani abu ne mutum zai yi, ta yadda za ka gane mutum yana da hasara, idan mutumin ya yi abin kirki ba zai yaba mishi ba, ba kuma zai faɗi cewa ya yi abin kirki ba. Amma idan ya yi wani abu na kuskure ko mai ƙanƙantan shi, shine farkon wanda zai yaɗa. Wane ya yi kaza, ah, ka duba wani ana ganin shi kamar mutumin kirki, ai kaji kaji abin da ya yi. Nan yake so ya cire mishi rigar mutuncin ya galgalata. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Amma a lokacin da muka zama cewa za mu iya rufe asirin 'yan uwanmu, za mu iya murna da farin ciki ga cewa 'yan uwanmu sun samu kaza, za mu iya baƙin ciki cewa 'yan uwanmu kaza ya zo musu na alheri amma ya kauce, ba su same shi ba, mu taya shi baƙin ciki akan wannan. To a lokacin Allah zai taimake mu, ba wani abokin gaba da zai iya hawa kanmu. Amma yanzu su kuwa za a yi kanmu sosai, domin za mu je mu nemi taimakon su don mu yaƙi ɗan uwanmu musulmi. Allah kyauta. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa muzakkiran lahum ma yajibu alaihim li anfusihim, sannan ya tunatar da su da abin da yake zama wajibi a kansu a karan kansu. Wani mutum yana nan yanzu, musamman malamai, ina nanatawa musamman su kendir ne su, za ka samu suna ta ƙona kansu, suna haska wa waɗansu, amma sai ka je gidajensu za ka sha mamaki, zero, ba komai a cikin gidansu. Domin duk lokacin shi ya iba ya ba mutanen waje, shi ya zo karan kanshi sai ka samu cewa shi kanshi fanko ne, domin baya gina kanshi akan abin da zai samu ya bauta wa Allah, ya zama shi ma wannan guzurinsa ne. Dole ne ka ware, akwai lokacin al'umma, akwai lokacin da za ka ware kanka ka gana da ubangijinka, ka bauta wa ubangijinka.
Akwai lokacin da zaka zauna da iyalanka, matanka da 'ya'yanka da danginka. Kowa yana da haƙƙi, ka ba wa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. So a wannan lokaci ne zaka zama cewa komai naka yana tafiya daidai. A yayin da mutane za su dinga ganin ka abu tsare kake. Dan duk lokacin da mutum ya zama mai ƙa'ida, yana da sharɗi, yana bin ƙa'idojin shi, to a lokacin mutane su ga shi ne fanɗararre. Saboda me? Saboda ba su same shi a lokacin da suke so ba. Yanzu mutum ne zai maka waya, shi bai san halin da kake ciki ba. Yanzu misali, wayata tana can, tana caji ko? Da wataƙila ba dan na kulle ba wani zai kira ni, wani sai ya kira ni sau 10 bai ɗauka ba. Yana ɗauka, dai kana ɗauka zai ce maka, na kira ka har sau kaza baka ɗaga ba. Kaga babu tarbiyya a cikin magana. Dama an ajiye ne dan kawai in ka yi wayan ɗaga, ban da aiki sai ɗaga wayanka. Kai fa ka kira ne a lokacin da kai kake da lokaci. Kai buƙatar ka ce sa ka kira. Dan me ba za ka yi mutum uzuri ba? Na kira, wataƙila a wurina yana ringin, a wurinka baya yi. Na kira, wataƙila wayarka tana caji. Na kira, wataƙila wayarka tana silent, ka sanya ta abin nan. Na kira, wataƙila ka shagaltu. Ka ba wa mutum uzuri. Amma a'a, da ka kira kawai so kake mutum ya ɗauka. Shikenan bai da aiki sai ɗaukan wayanka. To kaga wannan duka rashin tarbiyya ce ta jawo mana wannan. Ko kuma mutum ya kira ka, sai ya kira ka sau 30 fa. Yayi ta kira, yayi ta kira. Ai ka kira ko kwankwasa ƙofa ne kai, "Assalamu alaikum," sau nawa aka ce ka yi? Sau uku. Kar ga mutum ring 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 bai ɗauka ba, kashe kawai. Ka ce in ya gani, ko kuma ai kana da hanya ta biyu, ko ba haka? Sai ka mishi text. Ni ne wani, ina son, don Allah ina son magana da kai. Ko kuma in ka gama abin da kai, don Allah ka kira ni. Ina da wani abu mai muhimmanci da nake so mu tauna. Kaga wannan mutum ya gani dole zai kira ka. Ko kuma ma in bai sani ba, wani ma kuma zai ta yi, ta yi. Sai ka gama ka kira shi, dama tambaya nake da shi, kuma da kuɗin ka ne zai maka tambaya. Ya cinye maka wajen minti 20 yana maka tambaya, dogon tambaya. Wani bai iya tambaya ba sai ya maka labari, sai ya baka labarin komai kakaf tukun. Sannan ce to a nan tambaya ta ita ce kaza. Yan 419 ma da suka raina wayan mutum sai su kira ka. In sun ba ce kira mu da wannan lamba, kira mu da wannan lamban, zai maka 419 ne fa, amma zai ce ka kira shi. Kaga tun daga nan an fara maka 419. Ai duk mutumin da ya kira ka ce kira ni, ka ce to ka sha wayanka kai shiru. Ba na ce ka kira ni ba, ce ai kai kake buƙatar ta. Ni kam ai ban buƙatar ka, kai da kake buƙatar ta kai zaka kira ni. To dole ne sai ka koya wa mutane yadda rayuwa take, ko kuma ka koya musu yadda kai rayuwarka take. So mutum ya san, in ya san ka ya san rayuwarka, to shikenan ba za ku samu matsala ba. Ya san da tsarinka ba zai keta maka ba. Kai ma ka san tsarin mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara musu yadda za su zama sun san menene ya zama wajibi a kansu. Ka zo sallah, ko ba ka yanzu nan ka zo karatu ne, wataƙila wanda daga nan ba zai tashi ba har sai an yi sallar isha. Ya ɗauki littafin Ƙur'ani yana karatu, sai wani ya zo daga wani wuri kawai ya zo, da Allah ina son mu je ka raka ni wuri kaza. Wannan wurin bai ko ya je ko ka je ko baka je ba bai da wani tasiri. To dan me zaka bar abin da kake yi? Sai ka ce zauna, zauna ga Qur'ani ɗauki ka zauna, mun gama karatu aka yi sallar isha sai mu tafi. Lokacin kai ma kana da lokaci kenan. So ka koya wa mutum ga yadda yake, in ka zo kana abinka tsakaninka da Ubangijinka, to kar wani ya zo gifta. Ka gama da Ubangiji tukunna, ka ba wa Allah haƙƙin shi, ka ba wa jikinka haƙƙin shi, ka ba wa maƙotanka haƙƙin su, ka ba wa duk wanda yake da haƙƙi ka ba shi haƙƙin shi, kenan ka zauna ka huta abinka. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata musulmai su ɗauka, domin lokacinsu yana da tsada. Ka ga numfashin nan da muke yi, wallahi tallahi ka zo ka nemi a baka ƙwaya ɗaya kawai ka yi, ka ja ka ce subhanallah, ka rasa. Duk numfashin da muke yi muna tafiya a banza. To sai ka zo wani lokaci kana neman a baka daƙiƙa ɗaya, baka da shi, an baka shekaru ka watsar da su. A lokacin mutum zai yi baƙin ciki irin asarar da ya yi a duniya. Yanzu irin zaman da kake yi tun da la'asar kana zaune, ana rubuta maka ladan kana sallah ne har zuwa magariba. An yi magariba kana zaune, ana rubuta maka ladan kana sallah ne har zuwa isha. Akwai wanda ya samu wannan ladan ba mai sa'a ba, sai wanda Allah ya yarda. Waɗansu ku a nan za ka gani ranar Juma'a, wallahi tun 8, Tun ƙarfe 8 za su zo su zauna a nan, za su zo su zauna a nan gurin. Mai salatin Annabi yana yi, mai istighfari yana yi, mai karatun Alkur'ani yana yi, mai gyangyaɗi yana yi, amma dai yana zaune. Sai Allah ya san iya ladan da ya samu. Sai wani kuma ya zo dab da an riga an kira sallah, liman ya gama hutuba, sai ya zo shi kuma a lokacin zai zo masallaci, amma yana so a bashi lada daidai da wancan. Za su yi? Ba zai yi ba. Kowa daidai da ka zo. In har liman ya hau mimbari, wala ko kwai ba za ka samu ba. Kwai shine mafi kankantan abin da aka ce za a samu, ko mutum ba zai samu ba. In kuma ana magana ana huɗu ba ka cewa ne i kaza ko bar kaza, to baka da juma'a, ta lalace, ta tafi, amma dai ka sauke nauyi. Ba za a nemai ka ba, za a ce ba kai sallah ba, ka yi amma baka da ladan. Ba ana komai don lada ba ne? Saboda haka dole ne ka san ga abin da za ka yi ka cuci kanka, ga abin da za ka yi ka amfanar da kanka. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muzakkiran lahum ma yajibu alaihim li anfusihim summa yusafihu almuslimuna ba'dhum ba'da. Sa'annan musulmai su dinga musafaha. Kun ga yanzu akwai wanda ke yan zafin kai ne, in an yi sallah ya kai musafaha ya ce bid'a, komai dai bid'a. To gashi manzon Allah yana ce yana so ku yi musafaha da junanku. Kuma wannan musafaha ya zo ingantaccen hadisi, idan ku musafaha kama hannun ɗan uwanka, ba za ku rabu da sai kowa an gafarta mishi. Ashe musafaha nan ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin alheri ba ne. Saboda haka in an yi sallah, aka idar da sallah, sai wannan ya rungumi wannan, wannan ya wannan ya musafaha, ya musafaha, ya musafaha da sauransu. Wannan yake nuna ƙaunan juna. In dan Allah ka je ka miƙa mutum hannu, ya kau da kai shi baka hannu, ya kake ji a zuciyarka? Ba ka ji daɗi ba. Za ka ga wulaƙanci ne da cin mutunci. Mutum ya ce masa salamu alaikum, ya ce kana lafiya, ya kau da kanshi yana maka haka da hannu, kana lafiya, wai kai baka isa ka kai hannu da shi ba. Bai san watakila wannan hannun naka shine zai sa a gafarta mishi ba. Ka zama mai tawadu'u, ko da kana jin kai wane ne, aka miƙo maka kai ma ka miƙa kai salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Sai dai in kai shugaba ne, kana tunanin saboda sharri yayi yawa, za ko wanda za su shafa wani ba hannunsu, kuna hannu da su kenan kai ka gama yawo, da kayi hannun ka gama yawo. Ko wani taro da za a yi na musamman wanda aka hana ka kai kar kai hannu da mutane, matsafa ne wurin. So nan kaga kana kiyayewa ne, amma ba wai girman kai ba ne. Ina ba ta da akwai da zaka ji a ce kakkai hannu da mutanen wurin. Duk wanda kai hannu da shi wataƙila ya shafa wata guba a hannun shi, kuma guban ba a hannun shi ke ba, ya riga ya saka abin nan a hannun shi, yana zuwa ɗayewa zai yi ya je ya yar, kai kuma ya sa maka wannan dafi. Shi sa ake son mai musulmi ya zama mai addu'o'i ko da yaushe. Duk abin da za ka yi kai addu'a. In kai addu'a, Allah maɗaukin sarki zai kare ka. In ma abin zai zo maka, sai ya zo maka da sauƙi. Domin me? Domin kana da garkuwa, kana da garkuwa. Wa ba'da zalika yakhrujuna bi ada'i sadaqat. Bayan an gama komai, sun dawo gida, sun gama sallah, sun dawo sai su komo su je suna ba da sadaka lil fuqara wal masakin, da fakirai da miskinai. Shine da muka yi magana, za ka yi abinci, wani abincin za ka yi wa ‘yan uwanka, wani abincin za ka ba wa abokananka, wani abincin za ka ba almajirai, wani za ka ba mutanen anguwa da shauransu. Na ga muku akwai wani bawan Allah ko a Madina, a kwana 4, malamin je tare ko?
Ya ƙware kuwa.
Ka gan su ko?
Sai.
Ai mutum sun fi 1000.
Gaskiya sun fi.
Mutane da suke zuwa sun fi 1000 a kullum ne kawai. Zai abinci ne yadda kaga masallacin nan haka aka jera, za a jera wannan wurin, a jera tebur kawai, rago za a zo a ajiye muku da shinkafa da komai, duk inda kake kowa da idan martaban shi. Bangaren malamai gashi nan, ɓangaren yan shara gashi nan, ɓangaren kaza gashi nan, can ɓangaren mata ba kuma san inda suke ba. Mutum 1000, abinci kuma iyakancinka, don duk wanda za a yi in kwanan kaɗakin da za a saka a wurin wala ba a iya cinyewa. Duk haɗaman ka sai dai ka ci ka bar shi a wurin. Wannan tun muna karatu a can fa yake wannan 1990 to date mutum yana wannan abu.
Kwanakin kawai, kwanakin da suka rage shi ne kamar ranar Litinin da ranar Alhamis. Eh, ba shi ya zo, mun kusa gama. Ranar Litinin da ranar Alhamis shi ne kawai yake zuwa, ba za a yi a gidan ba, sai a zuwa kawo haram, sai a kawo haram domin a zo a ba wa mutane a cikin haram su ci abinci, saboda ana azumi a wannan lokaci. So yana da kyau mu koyi irin waɗannan abubuwa. Malai ce akwai hadisi sosai, bari mu sallan mutane. Hatta ya kuna sururu aman, hatta wato farin cikin ya game kowa da kowa, li jami'il muslimin, ga dukkan musulmai. Wa ba'da al-fitr zakatuhu, idan aka yi sallar abin da mai ake nufi, wato ran da aka ga wata, ba sai an sallar idi ba, domin zakatul fitr ana cire ta kafin idi ne. Saboda haka in an ga wata shine fitr din, daga zarar an ga wata sai a cire zakka a babbayar. Wa ba'da adha tadhiyatu, idan kuma an yi sallan wal abin nan udhiya, sallan babbar sallah, an yanka nama kuma sai a rarraba naman da sauransu. Na san wani har yanzu kai naman ka yana nan yanzu ko wani ya ajiye naman shi. Nas'allah ta'ala an yu'allifa baina qulubina, muna roƙon Allah ya haɗa zukatanmu, wa yuwaffiqana lil a'mal salafana, ya kuma datar da mu da aiki na ainihin mutanen magabatanmu. Ina jin a nan za mu dasa aya. Allah madaukin sarki ya sanya abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada akan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Na masala.
Ka shigo masallaci, na fila za ka fara yi ko za ka fara ba
A'a, ya ce idan mutum ya shigo masallaci me zai fara yi? Wajen wa ka shigo masallaci? Wajen wa ka zo? Kenan ashe kenan nafila za ka yi. In ka zo masallaci ba ruwanka da kowa, ka yi sallah ka in lokacin yin sallah ne, ka yi nafilanka, sannan ka juya ka gaida mutane. Ai wanda kake so ka gaishe shi ya fi ƙarfin wanda suka zo din. Waye mutum kuma an zo gaban Allah? In ana gaban Allah ai ba komai. Mun je buɗe wani masallaci, Larabawan da suka gina masallaci ne suka sarki ya zo ya zauna, ya zauna, kowa ya zo ya haɗe kowa suka ce me haka kuma? Su ba su taɓa ganin wannan ba. Nan wajen Allah ne fa, ya za a zo ana faɗuwa mutane ko a waje ne ba su bai kamata a faɗi ba, da naka zo gaban Allah kana faɗuwa. Na ce in ka musu wa'azi, musu wa'azi, ka gaya musu su hana. Eh.
Hakan wakallan.
Na.
Wajen shi na fila ɗin akwai guraren da shigowa masallaci ya shafi wani gurare ba lokacin hudowar ranar da faɗuwarta. Kuma yadda annabi suna fitowa.
Wala kaman bana jin maganan sosai.
Wani hadisi bai shafi.
Ban ji ba.
Lokacin da inda an ce annabi sallallahu alaihi ya ce lokacin da rana za ta hudo tana fitowa gaban shaidan an hana nafila.
Na'am.
To ya shafi na masallaci ko bai shafa ba, haka da za ta faɗi ma za ta
Malam, kai ba maliki ne, bai kamata ma ka yi wannan tambayan ba. Kai ba maliki ne, ka san hukuncin shi a malikiya. So kar ma mu kawo abin da zai kawo mana rudu a ciki. Mun san cewa an hana sallah a lokaci uku. Ko ba haka ba ne? Lokacin da rana za ta fito bayan sallah asuba har sai rana ta fito. Lokacin garjin rana har sai rana ta yi zawali. Da lokacin da aka yi sallar asar har sai rana ta faɗi. Shikenan kawai muna kan wannan. A addu'a malam.
To, ga kuma Allah ka yafe mana abin da malam ya kanta da mu, Allah ta'ala ya biya shi, Allah ya ƙara mana lafiya. Wannan jami'a ta mu Allah ya ƙara mata albarka, wannan masallaci na mu Allah ya ƙara ɗaukaka, abubuwan da yake damu Allah ya ƙara magani. Na'am. To Allah ya ƙara musu lafiya. Wa babanmu da ba lafiya Allah ya ƙara mata lafiya. Kuma shi ma Abdurrahman AIG muna fata Allah ya ƙara mai lafiya. Shi ma ladan an ce bai lafiya, shi ma Allah ya ƙara mai lafiya. Na'am. To Allah ba shi lafiya, dukkan su Allah ba su lafiya. Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma ishfina washfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma ishfina washfi mardana wa mardal muslimin. Wa dhalika wal qadir alayh. Allahumma ihfazna bi aynika allati la tanam wa ihfazna bi ruknika alladhi la yuram. Ya hayyu ya qayyum rahmatan nastaghith. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم اجعلها رخاء سخاء وسائر بلاد المؤمنين. اللهم آمنا في أوطاننا، أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.